Salaha, Allah ya albarkace ki ya albarkaci auren. Abubakar, ga Salaha. Addini ya yadda ka zauna da ita a ko'ina, matarka ce. Je ka yi haƙurin zama da ita saboda ka san makauniya ce.
Hajiya, insha Allah za ku same ni mai riƙon amana da gaskiya. Ko kaɗan Saliha ba za ta yi fushi da ni. Za ta ba ku labarin irin hidiman da zan.
Hajiya, ki gafarta mana dukkan laifin da na miki. Zan tafi ɗakin mijina mai bautar Ubangiji. Kash, sai dai garin da na aure ba kusa da ku. Ban san ranar haɗuwata da ku ba. Ina mai neman gafararki da dukkan abin da ya faru.
Allah ya albarkace ki. Na yafe miki, ban yi tsammanin kin ɓata.
Abubakar, gidan naka ba falo ne? Na ga daga tsakar gida sai ɗaki.
Ai na gaya miki, gidana ba falo. Gidana ba irin naku ba ne. Anya Salaha, za ki jure zaman aure da ni kuwa?
Ni ce ya kamata na yi maka wannan tambayan. Saboda abin da ka gaya min a baya, ba shi na zo na tarar a gidanka ba. Ko lokacin da kake gaya min maganganun nan, baka cikin hankalinka ne?
Shi fa makaho tun da ba gani yake ba, ba jin kunyan sakar zance yake ba. Anya, za ki jure zaman aure da ni kuwa? Tun kafin tafiya ta yi nisa, gwanda musannai.
Igiyar aurena tana hannunka. Kai ne mijina. A matsayina na makauniya. Sai abin da ka gani.
Kai kuma me ka zo kana ta fushi, kana ta huci, sai ka ce wani kumurci? Wai ma ina ka shiga ne kwana biyu muna ta neman ka?
Abokaina, ku yi haƙuri. Na yi aure ne, matata ta tare masa. Yanzu haka tana gari. Ta ma ɓata min rai ne ko ganin na fito haka. Wai yanda take tunanin za ta same ni?
Ba haka ta same ni ba.
Yanzu saboda Allah ka je har gari ka yi aure ba mu sani ba, sai dai kawai ka zo da mata ka ce ka yi aure?
Abin mamaki baya karewa a duniya. Dole ba za ta samu abin da take so a wurinka ba, saboda mu kanmu mun riga mun san halinka.
Amma ya kuka kare da Malam Dogara?
Na san zai neme ni.
Ya zazzo kuwa, amma ya kamata ka je ku warware.
Har yanzu ina da kuɗi. Zan je in same shi mu gama.
Har yanzu kin ki bani dama na gabatar da kaina a wurin iyayenki.
Mace ba ta zaɓar wa kanta mijin da za ta aura har sai ta yi bincike a kansa. Ina so ka ɗan bani lokaci na yi tunani a kanka.
Yanzu ke kina nufin har yanzu baki gama bincike a kaina ba? Kina nufin har yanzu baki gama sanin ko ni wane ne ba?
Haba Bukar, yaushe muka haɗu da kai har da zan san halinka? Ina so ka bani lokaci na nutsu na tabbatar da abin da kake faɗa min gaskiya ne. Kafin kai, maza da yawa sun zo gurina da son su ga sun aure ni. Amma daga baya sai na gano cewa ba wai suna so na ba ne domin Allah. Suna so na ne domin wani burinsu. So suke su ga sun aure ni sun mallaki dukiyar mahaifina. Shi ya sa kawai kaga nake maka haka, amma ba wai don ba na son ka.
Babban burina a rayuwana shine in ga na aure ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai. Ba ruwana da dukiyar mahaifinki, domin ni ma ina da rufin asiri na. Burina a rayuwana shine in ga na sa ki a farin cikin da baki taɓa yin irin shi a rayuwarki.
Abin da ban taɓa tunani ba, shi na zo na tarar. Na yi nadamar aurenka, Abubakar. Ka min alƙawari a baya, ka ce idan ka aure ni, zan kasance cikin jin daɗi. Sai gashi na zo na samu saɓanin haka.
Saliha, abokina ne Musa ya zo da matarsa Hanne suka ziyarce mu. Abokina, ka yi haƙuri, na ma laifi, ban sanar da kai irin halin da matata take ciki ba.
Kamar yaya halin da matarka take ciki, Abubakar?
Ka gane mana me yake nufi. So yake ya faɗa ma cewa matar shi makauniya ce, ba ta gani.
To ai ba wani abu ba ne, Abubakar. Dan mutum mai gani ya auri makauni. Kuma ni dai shawarar da nake so na baka a nan shine, ka riƙe matarka bisa amana, domin ka baro da ita daga wani gari, ta bar iyayenta, 'yan uwanta da kuma abokanan arziki, ka kawo ta nan. Don Allah ka riƙe ta bisa gaskiya da kuma amana. Ce kuma Salaha, ki ba aurenki, ki riƙe mijinki hannu biyu bisa ƙa'ida addinin Musulunci. Sannan kuma ga matata nan Hannatu.
Ni kuma shawarar da nake so na baka, Abubakar, wallahi tallahi ka riƙe matarka amana, saboda duk mace da ta riga ta baro garin iyayenta ta biyo ka garin ku, ba ƙaramin son ka take yi ba. Na gode, ni ma haka nake so na ji.
Ikon Allah. Ke kuma yaushe aka kawo ki gidan nan?
Wane ne kai da zaka?
Ni ne Malam Dogara. Ni ne nake da iko da gidan nan. Na samu labarin Abubakar ya dawo, shine na zo in karɓi kuɗin haya na.
Abubakar ce min yayi nan gidansa ne, bai ce min gidan haya ba ne. Gashi kayi rashin sa'a.
To ina so idan ya dawo ki gaya masa. Yi maza maza ya same ni a gida. Kuma idan zai zo ya zo min da kuɗi na. Idan yana so ya ci gaba da zama a gidan nan. Kina ji da kyau? To shikenan. Na tafi.
Wai ku har yanzu ba ku tantance wacce za ta maye gurbin Saliha ba ne a cikin ku? Ku tuna fa, dama ce ta same ku. Kar ku yi wasa da daman ku. Kar ku zama taron tsintsiya ba shara.
Ba fa kowa ba ne ya jawo mana wannan mujadalan face mahaifinmu. Saboda ya fi fifita Salaha a kanmu. Ya mai da mu tamkar ba 'ya'yansa ba. Ni dai fa, amma ban san koko ba. Domin na fahimci baya so mu zo kusa da shi. To a yau Allah ya mai rasuwa. Ita kuma Salaha tana can gidan mijinta, ta makance, ba ma gani take yi ba. Saboda haka ina jawo hankalinku da ni ya cancanta da maye gurbin Salaha, amma fa ba ɗaya daga cikin ku ba.
Ƙarya kike yi, wallahi ƙarya kike yi, Jamila. Akan wani dalili zaki ce mu bar ki ki maye gurbin Salaha? Kin manta ke ma da sauran guntun kashi a jikinki? Na sani babanmu baya son mu zo kusa da shi mu raɓe shi, amma duk ke ce kika jawo mana, domin ke ce sanadi. So nawa babanmu yana kama ki kina yi masa sata? In cancanta ake nema, ni ya kamata in maye gurbin kujerar Salaha, amma ba ke ba.
Ah, ya ishe ku haka, ya ishe ku haka, ya ishe ku haka. In wannan abun ba za a sai a yi shi tsakani da Allah ba, to kowa a raba dukiyar nan, kowa a bashi kasansa.
Ke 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 ke. Gyara kalamanki. Ku kuma a suwaye kare a gudun layya. Ke har mahaifin ya rasu da bakin cikin ki ya rasu saboda irin abin da kike kuntata mishi, maganganu irin na rashin kunya. Ke har kin isa kice zaki mai gurbin Salaha? Ai mai gurbin Salaha. Sai ni Ruqayya.
To wallahi ba ku isa ba, wallahi ni zan buɗe murfin gurbin Salaha. Allah ku dakata, ni ba na son irin wannan su. Me ke nufi? Ni ke nan.
Ke Rukayya, yadda zuciya ke yake babu imani ko mulƙalin zarafin a ce ke zaki mallaki kujeran Saliha a gidan nan, kowa sai ya gane kuskurensa a gidan nan.
Ba ce kika yi sanadiyyar makancewar Saliha ba? Dan kawai zaki mallaki gurbinta. Maganar banza, maganar wofi.
To, ku fita ku ba mu guri da Allah. Ku fita.
Za ku wata kuma mu ne ko za ku tsaya kuna jin mutane?
Tabɗi. Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ni fa ya ce za su ce ta maye gurbin Saliha. Don ita ce ba ta da laifi makamancin irin namu. Idan makantan Saliha ne, za a iya cewa kishi ne kawai irin namu na 'yan ubanci. Kun ga ya kamata lalle mu san meye abin yi. Don wallahi in har muka saki, Rakiya ce za su baiwa wannan kujerar. Ya fa kamata mu nemi mafita tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ƙwarai kuwa, na fahimci haka. Amma mecece shawararku? Don kuwa idan har muka bari Rakiya ta gaji kujerar Saliha, to kun gani mu ne a hannu. Saboda haka gwara mu san mafita.
Ai kawai ku nan jinku nake yi. Ai in cancanta ne da dacewa to ba wanda ya wuce ni. Saboda duk wannan surutan da kuke kawai jinku nake, ai ni ce na dace da hawan wannan kujera.
Ha? Sosai kuwa.
Dacewa ake nema.
Kina nufin ke kika cancanci da wannan kujerar?
Tabɗija.
Kuma cire tunanin ni ce za a ɗora ni a kujerar Saliha in maye gurbinta. Kaf cikin kunnen ina da kundin sirri wanda ba ku san da shi ba akan Alhaji Kawu. Amma na bari ne a cikin zuciyata sai ɗan wani lokaci. Dukkanmu nan ƴan uwa ne, ciki ɗaya muke. Ya kamata a ce mun zauna muna shawarwarin abin da zai taimake mu ne, ba wannan maganan ba.
Gaskiya ne maganan ki. Ya kamata a yanzu hakan nan mu san me muke ciki.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi?
Wani shawara ne na yi. Na ce yaran nan maimakon su ta faɗa da junansu akan kowa shi yake so ya zauna a kujera, to me zai hana ni in hau wannan kujera? Kin ga sai in tattara dukiyar nan baki ɗaya na riƙe. Lura da dukiyar nan kafin yaran nan kowa ya mallaki hankalin kansa, sai a raba dukiyar nan kowa ya huta. Ko?
Alhaji kenan. To yaran nan da kake ganin sun fi ka sanin kuɗi. Kuma ni abin da nake gaya maka a nan gurin, in suka fuskanci kana da wata manufa akan dukiyarsu, gaskiya ni na san halinsu, za su iya kawar da mutum. Saboda kai kana musu kallon biri, su suna maka kallon ayaba.
Hajiya, ina ganin kin manta da sharri na ko?
Ne? Ni kwa na san sharrinka.
To abin da na aikata a baya har yanzu akan ina nan yadda nake, ban canja ba. Kuma samun zaman lafiyan kowa a gidan nan haukan kujeran nan. In ba haka ba, kin san abin da zai biyo baya. Wannan shawara ya rage naki.
Gashi.
Sa sun cika. Sai dai kuma kayan aure baka sanar da ni ba, balantana dan kawo ma wani dan gudunmuwa.
Malam Dogara, wannan aure dai na yi shi ne kawai a cikin sirri. Aure ne na rufin asiri.
Ai auren yana da amfani. Sai dai kuma na ga matar taka makauniya ce, amma kuma da ganin yanayinta yar babban gida ce duk yadda aka yi.
Haka ne Malam Dogara, wannan aure da na yi auren jari ne. Domin duk wata akwai abin da ake bani don na kula da ita.
Eh?
Nan ba da daɗewa ba zan yi gidana in Allah ya.
Wato yanzu kana nufin in ka tashi ka bar gidan shikenan kuma na yi asaran kuɗin da nake samu a hannunka?
Komai na duniya haƙuri ake yi, Salaha. Me ke faruwa? Na ga jijjiginki a mace.
Ina cikin baƙin ciki, ina tausaya wa kaina. Na yi aure ne don na samu kwanciyar hankali, ashe yanzu ne na faɗa cikin ƙangin wahala. Abubakar baya kyauta min a zamantakewar mu ta aure. Anya na dace da mijin da na aura kuwa?
Ai tun ranar da na zo na ganki, na ji tausayinki ya kama ni. Don na riga na san dole haka sai ya kasance. Ni dai abin da zan faɗa miki, ki yi haƙuri Salaha, wata rana za ki samu sauƙi.
Hanne, na tambaye ki mana, don Allah ki gaya min halin da mijina yake da shi, wanda ya sa ranar da kika fara gani na kika tausaya min.
Ai in gaya miki.
Yaushe na auro ki har da za fara koyar da ke munafunci? To daga yanzu zan fara nuna miki irin halayyata. Wannan shine irin halayya na.
Dole in gaya masa gaskiya domin shi ne zaman tare da kuma amintaka. Yaya zai auro yarinya ya rinka zaluntar ta? Kuma ina gani na shiru.
Duk abin da kuke yi ina jin ku. Masu zaman banza munafukai, banda munafurci ba abin.
Dan mun faɗa maka gaskiya, da kai muke zama mu kashe wani. Ka auro makauniyar mata kana ta cutar da ita, ba za a faɗa ma gaskiya ba kenan.
Wai kai me ka taka ne? Akan muna gaya ma gaskiya sai abin ya koma cin mutunci.
To daga yau mun ja ma layi a cikin mu, ba kai ba mu.
Sai me kuke bani? Kowa shashashu munafukai.
Gaskiya Abubakar yana da baƙin hali. Ka auro mata makauniya ka zo ka rinka azabtar da ita? Wannan wani irin rashin imani ne? Da me wannan abun yayi kama?
Ni da na je na ga baiwar Allah nan, wallahi tallahi na fi kowa jin tausayinta.
In ban da rashin sanin darajar aboki, daga faɗa maka gaskiya sai ka ɗau hannu ka kwaɗa ma Audu mari. Amma wallahi ni na ji zafin marin.
Nasiha za ku nuna mai, ko Allah zai sa ya ji. Saboda shi halin shi kenan, sai dai Allah ya yaye mai. Nasiha da ku dinga mai, kai ma ka daina damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Ki haka har yanzu baki je kin kwanta ba?
Ina cikin damuwa. Ina jin matsanancin yunwa. Ba zan iya bacci ba idan ban ci abinci. Ka taimaka min ka sama min abin da zan. Wallahi jikina ɓari yake saboda yunwa.
Ke ba kika ce kina so ki san irin halayyata. A wannan bakin daren a ina zan nema miki abinci ki ci? Kawai ki haƙuri sai zuwa da safe. Tashi ki shigo ɗaki in za ki kwanta, tun ba ki kwanta wani na shiga.
Wa alaikum salam.
A'a, sannun ku da zuwa. Salaha, ga 'yan uwanki sun zo.
To, Samira ne? Ina Rukayya?
Bari in fitan ba ku.
Bismillah. Ku zauna mana.
Ba zama.
To.
Ba sai mun zauna ba ma, daga tsaye za mu iya magana.
Ya su Hajiya da kawu?
Lafiya.
Ya zancen cire wacce ya ta cancanta ta hau kujerata? Ina fatan dai kun zaɓa a cikinku.
Har yanzu duk cikin mu ba wacce ta mai gurbin ki Salaha, saboda har yanzu kanmu bai haɗu ba. Gaba ɗaya muna muhawara a tsakanin.
To ya kamata kuwa ku gaggauta zaɓa, ku haɗa kanku. Idan ba ku yi da gaske ba, kawu ne zai hau kan dukiyar mahaifin, kuma ba ku isa ku yi komai ba.
Allah sarki Saliha. Mu kam dama abin da ya kama gidanki kenan. Saboda muna so ki gaya mana wace ce ta fi cancanta da dukiyar mahaifinmu. Domin kanmu har yanzu ya ƙi haɗuwa.
Kusa da irin naki, kin ga ya kamata ki ba su shawara da su janye su bar mun wannan kujerar na maye gurbin ki.
Na baki isa ba gaibu. To, ni na fi cancanta da wannan kujeran, gwara ma duk ku haƙura ku bar mun.
To, ni dai yanzu ba abin da zan ce, sai dai in ce ku je ku yi shawara da junanku, ku cire wacce ta kamata ku ɗora.
Mun gode da shawaranki. Mu za mu koma.
To shikenan, dan Allah ku miƙa saƙon gaisuwa na ga Hajiya da
Za dai su ji.
Bakar, ashe baka da mutunci ba mu sani ba? Me nufinka akan dukiyarmu? Kama cire zuciyarka akan tattalin arzikinmu.
Haba Rukayya, ni ba da wani kuka kan dukiyar ku. Ni dai ina nan tsaye akan alƙawarin da muke da ku.
Ƙarya kake yi, bakin munafiki. Daga yau mun yanke duk wani alƙawari da yake tsakaninmu da kai. Saliha kuma matarka ce.
Ka riga ka aure ta. In ka ga dama ka ci da ita, in ka ga dama ka ɗauke ta ka je ka sai da ita. Babu abin da ya shafe mu, wannan kuma ruwanka.
Ke nake ba kuna ta jifa na da munanan.
Ai dama ba za ka taɓa gane me muke nufi ba ai, har sai Hajiya ta kira ka ta yaga ma rigar mutunci kafin za ka gane me muke nufi.
Bakin munafiki kawai, azzalumi. To aka zan albashi dai ba za ka ƙara ba.
To, na tara ku ne a nan domin ku zama shaida. Kuma ku yi haƙuri, kowa tasa tana zuwa, amma daga yanzu da nake maganan nan, na sauka a kan muƙamin kujerata ta ofis. Saliha ita za ta riƙe kujera. Saliha. Na ba ki wannan muƙami, ki riƙe wannan kujera tawa ta dukiyata, kuma ki riƙe da kyau, domin ke ce za ki iya riƙe min wannan dukiya tawa ki kai ni ga gaci. Na baki amana.
Alhaji, wannan wace irin magana kake faɗanta? Gaskiya ban ji daɗin irin wannan maganganun da kake faɗa ba. Wani wai sa ragamar arziki na ɗora Salaha a kai. Wannan wani irin magana ne? Su ba haifar su kai ba, ko ba 'ya'yanka ba ne? In ba 'ya'yanka ba ne, ga yamin ubansu.
Ki dube mu riɗa riɗa dukan mu, mu huɗu ke kika haife mu. Ita Saliha ina uwarta a gidan nan? Amma shikenan sai a tattara gaba ɗaya dukiyar a mallaka mata. Eh, wannan ai rashin adalci ne gaskiya, ni ba a min adalci ba wallahi a gidan.
Ki min shiru in gama mishi, ka gaya min ubansu. In ya so sai in je gun shi suwa shi ma ya ɗora su. Ka san ka kunna wutan bala'i a cikin gidan nan? Gara ma tun wuri ka warware, bari in gaya maka, wannan ba zance ba ne.
Haba Ruƙayya, ko za ki yi wannan maganan ki bari sai bayan idon baba, amma ba baba yana
A ke dakata. Ja bakin ki kin shiru, ba a min adalci ba, kuma dole ne ya nuna ba a min adalci ba. Na san right ɗina.
To duk ƙarya kuke yi. Da irin wannan karan tsayen naku zan ɗauki dukiya ta in ɗora ku akan hanyar arziki? Ai ba karan hauka ne ya cije ni ba. Wannan yarinya tana da riƙon amana, kuma ta san abin da take yi, kuma ta yi karatu mai zurfi da za ta iya riƙe dukiya fiye da tawama.
Haba baba,
Baba, ya za ka ci wa idan muna neman wani abu buƙatar mu ta tashi mu zo mu samu Salaha? Ita Salaha wace ce da za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Eh, da me tafi mu da har za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Wallahi talla ba wata salar da zan zo in samu. Umma, kina nan da ranki a cikin gidan nan a dinga mana irin wannan abu?
Ina raye sarai, so ike yafi ƙarfi na kuma bai isa ba.
Ai wallahi ba zai yiwu ba. Idan ina da damuwa sai na je na samu wata Salaha kafin in gaya mata damuwa na? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. In ina da matsala ta, ni na san hanyar da zan bi in magance damuwata, amma ba sai na je na samu wata Salaha ba.
A baya ni shawarar da nake so in bayar a nan, ina roƙonka ka gyara zamantakewar 'ya'yanka. Kar ka yarda ka kunna wutar da ruwa ba zai iya kashe ta. Kuma wannan abu da kawai Saliha ba gata ka mata ba, ka raba kan 'ya'yanka ne. Shi ne ce bari in ba da shawara, kuma na san da fatan za ka duba al'amarin nan.
Oh, kai ma da abin da ka zo kenan? To in ku ruwa bai kashe wuta ba, ai wata wutar ta kashe wata wutar ko? Saboda haka babu abin da zai faru, ba abin da ya dame ka. In kaga za ka iya gani ka gani, in ba za ka iya ba kar ka min wannan magana. In kuma zuga su za ka yi, su tafi gidanka ka je ka zuga su.
Allah ya huci zuciyarka ya.
Amin, amin.
Ni zan koma.
Abba.
Saliha.
Ina ganin maganar da kawu ya faɗa gaskiya ne. Ba za ka iya janye wannan mukami da ka bani ba? Kada ya jawo min matsala tsakanina da ƴan
Yaron wanka ɗa. Saliha.
Na'am.
Kar ku sake ji kin ɗaga wannan magana. Yadda na riga na ɗauki wannan matsayi na baki, lokaci ne ya yi. Ke mai riƙon amana ce a gare ni. Kuma dukkan wannan magana da kike faɗa kar in sake ji kin faɗe ta. Alheri ka yar a baya ne ka tsinta a gaba. Kin yar a baya, yanzu tsintar kike yi. Saboda haka na riga na gama da wannan, kuma ba matsalar da za ta same ki game da 'yan uwanki muddin zuciyarki mai kyau ce.
Na gode. Allah ya huci zuciyarka.
Ka dubi irin hukuncin da Alhaji ya yanke.
To ni abin da zan faɗa miki Hajiya, sai dai ki haƙuri. Mijinki ya kasance daga cikin mutane wanda suka tafka kuskure da ya ɗora Saliha akan 'ya'yanki. Don haka wannan abu shauran ya rage naki. Ke kika san abin da zaki.
Wani irin ma dacewa ne a nan gurin? Ni Alhaji shawara nake so, wace hanya zan bi ne? Kaga in aka bari a haka ya cuci yaran nan.
Haka ne. Hajiya, mijinki ya kasance ɗan uwana ne, amma na lura mugun mutum ne.
Na haƙiƙa kuwa.
Don haka duk abin da na faɗa in shi kika bi shine zai kai mu ga cin nasara gaba ɗaya.
To ba ni shawara.
Shine shawara in kin amince da abin da zan faɗa miki.
Na amince, na amince mana.
To shi.
Banda Alhaji ya raina mu a cikin gidan nan, ya mai da mu tamkar ba 'ya'yan shi ba ne a cikin gidan nan, ya zai dinga mana haka? Kawai ya raina mana hankali ne a cikin gidan nan.
Ai da wannan ɗanyen hukuncin da baba yake, da kawai koran mu ma a gidan wallahi.
Ai ba ku sani ba, wallahi inda baba zai samu iko, wallahi ba zai taɓa bari mu gaje shi ba, domin kwata-kwata baya ji a jikinsa cewa mu 'ya'yansa ne.
Tun ba yau ba na faɗa muku, Allah ya ba mu mugun uba wanda baya so ya ga mun ci gaba. Kullum ba shi da magana sai Saliha Saliha. Mu ba 'ya'ya ba ne? Wallahi ba za mu barta ta samu sakat ba, ba za mu barta ta huta ba a rayuwanta. In ba haka ba muna cikin wani hali.
Wannan gaskiya A mun fahimta.
Fahimta haka ba?
Ya kamata ku sa mu zuciyarku salama. Bai kamata ku dinga irin waɗannan maganganun ba. Alhaji shi yake da wannan dukiya, shi yake da ikon ya ɗora duk wacce ya ga dama a kai. Dan ya ɗora ni, ina roƙon ku da ku kasance masu biyayya a gare shi. Wallahi idan kuka yi masa biyayya, wallahi zai muku abin da ya fi nawa. Ni ‘yar uwarku ce, ina ba ku shawara, ina kuma roƙon ku.
Kin ga wannan magana da kike da lasifika kika ɗauka kika je masallaci kika yi wannan magana, da ya fi miki daraja da mutunci da ki tsaya kina ɓata lokacin ki a nan gurin.
Ba damuwa, na san ko ba yau ba zai.
Mun ji Ustaz.
Mai Sala, kigiri na zuwa na wajen ki because company naku kaya wanda kuna yi shi good, ya yi kyau sosai sosai. Muna cewa mu da ku mu join hand, mu haɗa hannu don mu yi business together. Domin kigiri mutane mu a can Yunata, ibi Enugu, Mahiya, duka wajen suna so da naka suna so kana kuma ne. Sai dai ku yi haƙuri, Hausa na mu small small. Make we do business together with you. That's why I come. Shine na zuwa nan.
A misali, mun tanadi kuɗi miliyan 150 don yin hurɗar kasuwanci da ku. Kuma mun ji daɗin irin kayan da aka ba mu cikin rahusa. Ba abin da za mu ce sai da Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
Kar ku damu. Wannan ai ba wani abu ba ne. Idan tafiya ta yi nisa, a sannu a hankali za ku fahimci ko ni wace ce. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai.
Ina ganin.
Shikenan. Mun gode. Sai mun gani a wani lokaci. Muna jira kawai. Thank you very much.
Wa ya baki ikon shigowa ofis ɗin nan? A gurin wa kika nemi izini?
Kan uba, ke har kin isa in zan shigo ofis ɗin nan sai na nemi izinin ki? Ai ba dukiyar ubanki ba ne ke kaɗai, ni ma dukiyar ubana ne. Don ya ɗora ki gadi? Wallahi ba ki isa in zan shigo nan sai na nemi izinin ki. Banzar bazara irin.
Ni ce banzan bazara?
Na zo ne ki bani naira miliyan 1.5. Akwai abin da zan yi da su.
Ga naira miliyan 1.5.
Ai ke ce banzan bazara. Wallahi marin nan da kika mun sai ya zama miki babban kuskure a rayuwarki. Ni sai na yi sanadin.
Fita min daga ofis. Fita min daga ofis.
Hello, assalamu alaikum.
Jamila ce.
Wace Jamila?
Ƙanwar Salaha.
Oh, ce ‘yar uwata ce.
Ba tare da ɓata lokaci ba, na kira ka ne don na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ni fa son ka nake yi, kuma da aure.
So kuma? Kamar yaya kina so na? Kar fa ki manta fa, yayarki nake nema fa zan aura fa.
Eh, na sani, amma dai ai bai haramta ba, tunda baka aure ta ba.
Ke to dakata da Allah. Wait, excuse me. Tsaya, bari in faɗa miki to daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ni ba irin wa'annan mazan ba ne, kin gane ko? Wanda zaka je ka nemi ya ka zagayo ka nemi kuma wayin kanwa. To ni ba na irin wannan rayuwa. Kin gane
Kaga, ni fa ina baka shawara ne, ka amince, saboda bana so ka kasance cikin masu asara.
ko? Wait, tsaya. Wait, wait, tsaya dakata da Allah, respect yourself. Kin gane ko? Ba na son irin wa'annan abubuwan. Kar ki ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana. In ke ƙara kiran wayana kika zo min da irin wannan magana, zan faɗa ma Salaha na faɗa miki.
A? To ka faɗa mata mana, sai me? Ai ni bana jin tsoronta. Allah ya kyauta.
Wawiya kawai, san abin da take yi. Salaha, yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Domin yau ne na tabbatar da gaskiyar da duk abubuwan da ake faɗa ma a baya akan ki ba gaskiya ba ne. Na tabbatar kuma na gaskata da yau ne kika ansa sunan ki Salaha. Kuma ina mai miƙa godiya ga Allah da ya tabbatar min da wannan lokacin a yanzu. Kuma na gode ne ke ma da kika bani dama har kika saurari na fahimta. Labari ne ya same ni. Gashi sunan ki Salaha, amma ba ki da wani hali sai jijji da kai da girman kai da nuna isa. Amma kuma ɗan wannan lokacin da kika bani, sai na ga ashe ba haka halin ki yake ba.
Haka lamarin yake. A lokacin da kake tafiya, za ka hango dutse daga nesa. Kana kusantar sa, shi ma yana kusantar ka. A lokacin da ka nisance shi, shi ma zai nisance ka. Mutane da dama sukan yanke hukunci a kaina. Alhalin ba su san ni ba, ba su zauna da ni ba ballantana su san rayuwata.
Da farko dai ni suna na Buka, amma wasu suna kira na Abubakar Sadiq. Na daɗe ina so in sanar da ke sirrin da ke zuciyata, amma saboda waccan magana sai na kasa. Amma sai da na tabbatar da cewa a yanzu na zama gwarzon namiji a kan soyayya, zan iya yin komai a kan ki.
Ka ci gaba da kusanta ta. Ka san kusanta yakan ƙara soyayya. Wata rana za ka samu karɓuwa a wurina. A irin wannan lokacin za ka dinga zuwa wurina saboda ni ne.
Kar ki damu. Mu zauna mu hira.
Wallahi ƙarya ne. Wannan ma rainin wayo ne. Kina tsaye? Wai kina tsaye kamar Saliha ta ɗaga hannu ta gaura miki mari? In ni ce wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ita a wannan wurin.
Ai gara ba sa ta samu da ni ce a cikin ofis ɗin nan he na yi raga-raga da shegiya.
To ai kuɗin jin ku nake yi. Idan da ni ce wallahi a cikin ofis ɗin nan ɗauko 'yan daba zan yi su yi ƙasa-ƙasa da ita. Wallahi sai.
Idan kika sake marinta bakin aurenki. Duk mari ɗaya saki uku ne.
Alhaji, wannan wani irin magana ma kake faɗa akan wannan yarinyar ne kake gaya min cewa idan na mare ta saki uku?
Tabbas.
Wato ban da daraja kenan a idonka da ni da 'ya'yana har guda huɗu ka ce min wani in na mare ta a bakin aure na?
Wannan yarinya ta fi aurenki daraja. Ta fi 'ya'yanki daraja.
Wannan zance ne wanda i shafe ka, amma an tai ba daidai ba dole a mata.
Wannan karikitan banzan da kika ɗebo kika zuba, wadda duk kun zuba ido ni in mutu ku gaji kuɗi.
Gado kan ko ka mutu ko kana raye, in dai gado ne dole su ci, saboda a cikinka suka fito.
To bari in gaya miki, wannan 'ya'yan naki karikitan ba zan taɓa yadda in bar su su wulaƙanta wannan yarinyar ba. Domin wannan yarinyar ita ce take riƙe da ni, take riƙe da kuma. To ba zan yadda ba a wulaƙanta ta ina gani, ba ku isa ba. To ke Rakiya, menene za ki yi da ₦500,000 kika tafi gurin Saliha kika je za ki karɓa? Waye ya tura ki?
Baba, ba ₦500,000 ta je nema gurina ba, miliyan 1.5 ta je nema gurina. Dan na hana ta sai ta hau min rashin kunya a cikin ofis ɗina. Shine ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba. Na mamma. Dukiya ba ta son almabazzaranci. Saboda haka abin da na yi mata ya yi daidai.
Gaskenki, wannan tabbas kin kyauta.
Idan yarinya tana da buƙata ta bari sai na dawo gida ta gaya min damuwarta. Idan damuwarta ya kai a yi mata magani sai a yi mata. Idan bai kai ba zan bayar ba.
Abin da kika yi na ji daɗi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma wannan dukiya ai amana aka baki, kuma kin riƙe amana. Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Daga yau sai yau kada ki sake ganin wata yarinya ta taka ofis.
Saliha, na je ofis ban same ki ba, ashe kin taho gida. To na zo ne in ja kunnen ki, ki kama kanki. Kar ki ga abubuwan da kike aikata a gidan nan ina ƙyale ki. Na riga na san Alhaji ba yin kansa ba ne, kin bugo kaye ne akan shi.
Dakata Hajiya. Ki fita daga kicin ɗin nan idan kina son kanki da arziki. Dama shi mutunci madara ce, idan an zubar ba a taɓa. Babban burinki da ke da 'ya'yanki ku sama da faɗi da dukiyan Alhaji, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ai kuma ƙarya kike. Yau Alhaji ya faɗi ya mutu. Ka san ki ɗan ƙanƙani ne, ni da ƴaƴana mu muke da dukiyan Alhaji. Wannan bakin cikin sai dai ki mutu da shi.
Saboda ke kaɗai ce ƙwallin ƙwal. Haki da ɗan uwa, kuma ki sa a cikin zuciyarki lokaci ƙanƙani ya rage. Ki bar ofis ɗin Alhaji.
Babu wanda ya isa ya yi wani abu saboda ina tare da Allah da ya halicce ni. Mutuwa? Za ku iya mutuwa ku bar ni, wannan daga Allah ne. Hello? Kana ina ne? Bukar, ina son ganin ka. Ya za a yi? To shikenan, sai ka zo.
Murtala, ni za ka mara? Ai wallahi da ka mare ni ko da ka gwammace ka cusa hannunka a wuta. Ka ji ka kawai, ‘ya'yanka biyar kana fiffita ɗaya a cikinsu. Mare ka ga ikon Allah.
Amma wai me yake faruwa ne yau a wai nan wai cikin wai gidan ku? Ina ta jin muryar Alhaji da Hajiya suna ta ɗaga murya, ko lafiya kuwa?
An mare ki.
Ai wallahi da ka san ka mare ni, wallahi da ka san ka mare ni, ka ji ka kawai.
Ke idan masifa ma ta zo nan gidan ba ni kaɗai za ta shafa ba, da ke da 'ya'yanki, wanda ba za ta shafa ba a gidan nan sai wa? Sai Saliha.
Ita Salihan waye gaya maka baiwar Allah ce? Allah kaɗai isan bawan Allah. Yau ka daina cewa ta baiwar Allah, su sauran ba bayin Allah ba ne ko kuma ba haifar su aka yi ba ko kuma aka haife su ba ne?
Ke sa'a ma kika wallahi da na mare ki, abin da na niyya ya fi marin.
Me yasa baka aikata ba?
Mara kunyar banza.
Ke mari fa nake ji. Haba, ai bai kamata a ce Alhaji ya dinga ɗaukar hannu yana maran Hajiya haka so ba.
Ni ka mara, ni ka mara, ai wallahi da ka san ka mare ni, ni ka mara, wallahi Allah.
Ni da na ɗauka irin ɗan rikicin family ne saboda yana nuna shi yana son ki, ƴaƴan shi suna jan haushi, ita ma tana jan haushi. Ashe duk abin ba haka ba ne. Shi Alhaji shi yake haddasa irin wannan fitinan da kanshi a gidan cikin da gidan shi. Bai kamata ba.
Wannan hayaniyar da kake ji ba a kan kowa ake yin sa ba, sai a kaina. Hajiya da 'ya'yanta sun sa ni a gaba. Da za ta samu dama, na tabbata za ta iya kashe ni.
Dole ne ki fuskanci irin wannan matsala. Domin mahaifinki ya fi son ki a cikin 'ya'yansa gabaki ɗaya.
Me yasa ya fi so na? Bayan dukanmu 'ya'yansa ne.
Ko manzon Allah ya faɗa, in kana da 'ya'ya ko sun kai 40, dole a cikin su sai ka samu wani guda ɗaya wanda ka fi so. Kuma in dai aka fi son ka dama aka in dai mahaifinka nuna ma irin wannan abin, sai ka ga 'yan uwanka sun tsane ka. In ba wasa ba har da matan iyayenka ma sai ga duk sun tsane ka. To haƙuri za ki ci gaba da yi, kin ji.
Dole zai fi so na, saboda ina masa biyayya wanda sauran 'yan uwana ba su mishi. Na san akan wannan ne za su tsane ni. Yanzu zaman gidan ya dame ni. Wallahi farin ciki na in ganni a ɗakin mijina mai aure shine babban burina.
Kar ki damu.
Baba,
Na'am Saliha.
mun samu
Ƙarin kasuwa.
To.
Ghana, Niger da Kamaru. Sa'annan mun samu ƙarin wata kasuwar a Northern Sudan. Ci gaban kasuwancinmu a cikin makonni 3 da suka shige, kaga mun samu kashi 55 cikin 100. Kuma mun daɗa samun ci gaba a wannan makon. Kaga a wannan makon mun samu kashi 85 cikin 100.
Saliha, to ai ko ni ban taɓa samun kasuwanci irin naki ba. Kuma don haka Saliha na ɗauke ki na ɗora ki akan dukiyar nan. Kin ga gashi Allah ya miki ƙashin arziki. Don haka ki ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Saliha, duk da haka zan yi miki wata kyauta